Tun daga ƙarshen gabas zuwa ƙarshen ɗaya gabas, tun daga birnin Kebbi da Kebbi da Sokoto har zuwa Maiduguri. Allah Ubangiji har zuwa ƙarshen Niger. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, ya mai da kowa gida lafiya, ya azurta mu soyayya sadiqa ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya azurta mu iltifatar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wurin iltifatan minhu tabdul khawariq, idan iltafata alhadi ilayya fa innama yughatti dhalami nuruhu wal haqa'iq. Saƙon maulidi kamar yadda muka saba, wannan saƙon ya yi tsawo ƙwarai, ban san ya zan yi takaita shi ba cikin mintunan da aka bani, amma yanayin halin da muka sami kanmu shi ya tilasta tsawon saƙon. Idan zan takaita su a cikin niqat, wato niqat da suke rubuce ba tare da bayani ba, zan ce zan tuna mana turakun da wannan maulidin ya gino a kansu, wanda mun sani wannan maulidin yau idan ban manta ba shekara 20 ana kaddamar da shi a irin wannan tsarin, duk da kafin nan ana ta kaddamarwa a tsari daban-daban. Turakun da wannan maulidi ya gino a kai zan tuna mana, duk da na san kun fi ni tunawa. Na farko, babu magana a wajen taro sai cikin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna roƙon duk wanda ya ɗauki abin magana, maganarsa ta taƙaita cikin aljanabu tahir, ya yi iyo, ya yi saba, ya yi ninƙaye, ya yi saba cikin fada na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ba shi da iyaka. Abu na biyu, gujewa dukkan wani abu wanda shari'a ba ta yarda da shi ba, sawa'un wannan abin cakuɗa ne na jinsin maza da mata, sawa'un wannan abin kaɗe-kaɗe ne wanda ba shi da asali a shari'a, sawa'un wannan abin maganganu ne waɗanda ba su da takunkumi, ba su da ƙaidi, ba su da iƙar na shari'a. Duka muna fatan wannan maulidi da sauran maulidanmu su zama sun kuɓuta daga waɗannan abubuwa, ya zama in an haɗu ba wani abu a wajen sai zikiri, sai yabo, sai tunatar da mu rayuwar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na uku, kyautata wa gajiyayyu, kyautata wa marasa lafiya, amfani da daman maulidi don ziyartar asibitoci, ziyartar marasa lafiya, kyautata wa marayu da makamantan wannan. Wato ya zama a muna gasa, muna rige-rige cikin kyautatawa ga gajiyayyu, musamman marasu lafiya da marayu. A wannan kan Qafilatul Mahabba, wanda membobinta daga dukkan sassan ƙasa Sun halarci wannan taro ta sharewa zawiyar Maulana Shekul Islam Sharif Ibrahim Salih Husaini radiyallahu anhu hawaye a cikin wannan janibin. Alhamdulillah, wannan janibin na kyautatawa da hidima ko maulidi da sunan kyautatawa ga mabukata, marayu da marasu lafiya da sunan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kusa ya zama shi'ar in qafilatul mahabba. Walillahi alhamd wa lahu alfadlu awwalan wa akhiran. Abu na huɗu, aljudu na huɗu da ƙarshe, aljudu bil mawjud. Wato muna iya ƙoƙari wannan maulidin ya zama waɗanda suka taru suka siya shi ba mutum ɗaya ne zai zauna ko nawa yake da shi ya ce shi zai ɗauki nauyin komai da komai ba. Haka kuma ba za a rubuta wasiƙa ana yawo wajen 'yan siyasa ko attajirai ana neman su ba da gudunmuwa don a yi wannan maulidin ba. Allah subhanahu wa ta'ala bai ɗaura mana zuwa wajen wani roƙo ko bara ba don mu yi maulidi. Mabara bara da lura ce. Sannan kuma idan za a yi kowa da kowa, don haka wannan ba maulidi ne da yawa za su ga kaman ko su zaci wani mutum ɗaya ne yake ɗaukar nauyin wannan taro. To kowa da kowa da yake intisabi da zaɓin Maulana radiyallahu anhu a Zaria, kila ma har da wasu garuruwan ba Zaria ba, da gudunmuwansa tun da aka fara maulidin har yau kuma haka za a ci gaba. Abin da ya rage kawai baɗi muna fata ‘ya'yan su Dr. Usama su zama, in an ce wanda zai yi kalmar godiya, mu ga ɗan Dr. Usama ne ko ɗan Malam Ismail ne ko ɗan Malam Jafar ne ko ɗan Malam Muhammad Sani ne ko ɗan Malam Muhammad Jamal ne. Wato muna fatan Allah ya yarda daga baɗi za mu miƙawa don duk waɗanda suke kwamitin shirya maulidin nan da sauransu tun shekara 20 su ɗin ne dai, sai ɗan kallonsu da suke rikowa da 'ya'yansu. A jiya mun yi mitin har da 'ya'yan mu. Insha Allahu ba za a gan mu a cikin tsare-tsare da gudanar da wannan maulidin ba. Insha Allahu 'ya'yan za su karɓa su ci gaba da iznillah. A waɗannan su ne da a'in ko turaku da wannan maulidi ya gina kai. Wannan duk wanda yake nan ya saba zuwa maulidin ya san haka, illa dai na faɗa domin tunatar da kaina da sauran 'yan uwa. Saƙon da nake so in isar shi ne, na san kowa ma ya sani, kowa ya sani, wato ƙarfafa haɗin kan al'umman musulmi da junansu, ƙarfafa kusantar da al'umman musulmi da junansu. Wannan ‘yan uwa wajibi ne, ba zan tsawaita magana a kai ba, amma yaya za mu yi haka? Daga cikin yadda za mu yi, kowanne zan karanto shi, amma ba zan babu lokacin da za a yi bayani. Na farko, tarbiyyar yara masu tasowa a cikin soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da tsananin ruko da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan sara khairun nasi sirtu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Ba ku buƙatar mu faɗi me yasa muke da tsananin buƙatar tarbiyyantar masu tasowa akan waɗannan fuka-fukan guda biyu wanda mu'mini ba zai iya tashi a fada'in yardan Allah subhanahu wa ta'ala ba sai da su. Waɗannan su ne fuka-fukai guda biyu na mu'mini. In ka so ka ce su ne fuka-fukai guda biyu na muhsini. In ka so ka ce shi ne fuka-fukai guda biyu na duk mai saba a cikin fada'in yardan Allah ko mai sairi cikin Allah subhanahu wa ta'ala. Bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sau da kafa Da kuma tsananin soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Waɗannan abubuwan ba kishiyoyi ba ne, ba wanda ya ce ba za su haɗu ba, ba wanda ya ce ba za ka iya soyayya ta inna naha tare da biyayya na inna naha ba. Saboda haka yan uwa, mu yi ƙoƙari mu tarbiyyanci yaranmu masu tasowa akan waɗannan abubuwan. Abin da yake faruwa yanzu na mun mai da su abna'u Allah ko mun mai da su kishiyoyin juna. A muna jin kaman in aka ce wane masoyi ne, to kaman biyayya sun yi hannun riga, shi ya yi hannun riga da biyayya. Ko in an ce wane yana ƙoƙarin iktida, kamar shi soyayya zuciyar shi ta bushe daga soyayya. Dole ne mu dawo da hankulanmu da zukatanmu zuwa abin da ya wace ba. A lallai al'umma ta wofinta, tana kishirwa matuƙa da gaske na faura ruhiyya. Ban san ya zan yi bayanin a fauratun ruhiyya ba, amma kila su Imam Awwal da su Malam Haruna za su ƙara bayani. Wannan faura ruhiyya ɗin, kamar yadda muka sani, babu wato babu tun a tarihin ɗan adam ba a yi ba bil ijma. A fauratun ruhiyya mahallinta to amma ka san lokaci dole in kana magana sai ka dinga tafsiri. An ce na ce ba za a istiqsa'in wato wannan dai magana na wani lokaci ne. So wato wannan faurar ruhiyya din ba ta da waje sai zawiyoyi. Amma ‘yan uwa, sai mun yi ƙoƙari zawiyoyinmu sun tashi daga routine na tantama da harshe zuwa cakuɗa da ma'anonin abin da zawiyoyin suka gino a kai. Ina yawan faɗa wa mutane, Maulana Shekul Islam radiyallahu anhu, tun da ya assasa zawiyansa a Madina, ya assasa ta akan abubuwa guda uku, wato rukunai guda uku. Na farko, tarbiyyan zukata da ƙara sada su, ɗan fara su da Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu, ilmantarwa, ilimi wannan da ka sani, ilimin karatu, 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 karatu. Baka buƙatar a gaya maka bayanin wannan. Na uku, sana'a. Shehu radiyallahu anhu ya samar da ma'alim na kowanne. Ma'lama na tarbiyyatu ruhiyya ko azzikru wal ibadatu, za ka iya cewa shine masallaci. Kowa ya san masallacin da inda aka assasa shi a Masjida Ibrahima Usista Taqwa. A na biyu, makaranta, Ma'hadu Sheikh Abdullah, wanda yake inda da lokaci da na tsawaita bayani akan makarantar da abin da aka gina ta da kai da yadda aka tsara ta da manhajanta da abubuwan da ya tattaru wannan. Na uku, sana'a. Shehu radiyallahu anhu bai yadda mutum ya zo ya zauna ya ce shi zakiru ne ba ya da aikin yi ba. Dole ne ya je wajen sana'a. Saboda haka Shehu radiyallahu anhu ya ware gona babba domin almajirai su je su sana'a, su gina kansu da wannan abin da suke sana'a wajen tare. To wannan ma'anonan gaskiya babu lokaci, na san ba lokaci. Waɗannan ma'anonan muna buƙatar mai ihya'in su a dukkan al-ma'ahidur ruhiyya ɗin, wato a dukkan zawiyoyin mu. Akwai ɗan abin da na so magana a kai, amma zan faɗe shi kawai. Matsala ta wani lokaci nakan yi magana ba tare da lura da akwai buƙatar tafsir ko a wani waje ake yi ba. To amma dai zan faɗi wannan ɗin kawai. A tunda na san akwai su Saidi Tijani, a Sheikh Khalifa Ismail, da su Saidi Abubakar Madatai, da su Saidi Shehi Mai Jama'a. Idan sun zo kila sun sami dama, kila sa bi ta wajen.
Wani mu kare shi. Na ƙarshe, al-thawratu ta'limiyya. Muna buƙatar thawra ta ilimi a cikin al'ummarmu bayan al-thawratu ruhiyya. Thawra ta ilimin nan, a zaman mu maulidin da ya gabata, ban san ko shi ne na ƙarshe ko kafin shi bane, mun ba da shawara wanda alhamdulillah, alhamdulillah, a shugabanninmu daga wannan wajen da aka yi wannan magana, Allah kada ya san inda aka kai. Muna magana ne, su suna aiki ne. Allah ya saka wa mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli, ya ƙara tsawaita mana rayuwarsa, ya saka masa da mafificin alkhairi. Dukkan shawarwarin da muka ƙaddamar masu rauni, sai da aka zauna aka gyara su, aka mai da su nagartattu tukuna, sannan kuma aka fara aiwatarwa. To yanzu ma muna buƙatar lallai a mu akkada akan wannan asalin, musamman kasancewa muna garin Zaria, a mu akkada akan muhimmancin iktishafin mawahi, gano ɗan baiwa a cikin ilimi, domin yanzu malamai sun zama manbuzun, sun zama wato Hausa rigunansu sun fi na kowa tsufa. In ka gansu gidajensu da ya halin da suke ciki na rayuwa ya fi na suna cikin wahala da kunci. Almajiran ilimi da malamai masu karantarwa a zauruka sun zama raunana ƙwarai da gaske. To dole ne a san yadda za a yi a ƙarfafi wannan malaman. Tun da aka yi duniya, malamai ba a taɓa barinsu a tarihin musulunci, ba a taɓa barin malami ya ji da kansa ba. Malami dama waƙafi ke riƙe shi, attajirai ne ake ƙayyabawa. Allah ya ƙara wa Maulana Sheikh Tijjani Uthman Zangon Bare Bare. Na faɗa a shekarar 2 ina jin da suka gabata a wannan wajen, lokacin da ya zama almajiransa in ya ga wannan yana da haske na kasuwanci, wannan yana da haske na ilimi, sai ya ce to na kulla muku abuta, duk abin da ka ci ka samo a kasuwa ku ci tare, duk rigar da ka sa ya sa, duk abin da aka dafa a gidanka a dafa a gidansa. Irin wannan ƴan uwantar da Shehu radiyallahu anhu ya kulla wa almajiransa ɗin nan ko guda huɗu, wanda a ƙarshe ya ce duk abin da ɗayan su ma ɗayan ku ya samu na ba ɗayan, duk abin da ɗayan ku ya samu na yi wa ɗayan izini a ciki. To dole malamanmu mu ga ya za mu yi kowane malami, kuma na tabbatar a garin nan muna da attajirai isassu wanda sun lullunka ma kila, wato masu hali sun linka adadin irin waɗannan malaman. To ya za mu yi mu kulla ɗan uwanta tsakanin attajiran nan da waɗannan malaman, ta yadda malami zai sami tafarru, zai sami mai da hankali a cikin hidimansa na ilmantar da al'umma, a lokacin da sauran al'umma kuma suna bada dukkan mafi yawan abubuwan da suka faru da mu na koma baya da lalacewan abubuwa ba su faru da mu ba sai da muka bar malamai su ji da kansu. To dole ne mu duba hanyoyin da za mu karfafi malamanmu, malaman addini masu karantar da al'umma, masu tarbiyyar zukata, masu ilmantar da al'umma da gaskiya, masu ilimi na gaske, wanda muna da su, in ka so ka ce masu ilimi na inna naha a wannan garin. Ya za mu yi mu karfafe su, mu taimake su? Wannan wajibinmu ne, kuma muna fatan ya zama cikin masharaɗin da za mu sa a gaba. A magana ta ƙarshe shine ina so mu itlaƙin mubadara guda biyu. A mubadara ta farko, insha Allah, ina fatan Dr. Abul Fatih Muntaka Ibrahim shi zai siyaganta, shi zai tsara tunaninta da yadda za a aiwatar da ita. Ita ce al-mu'tamarul alami lissiratin nabawiyya. Muna fatan Allah ya daga yanzu bayan dukkan wasu shekaru, shekara 2 ko shekara 3, gwargwadon yadda Allah ya ba mu iko. A mu dama baro aiki muke yi, ga su Alhaji Salmanu can da su Alhaji Salisu, su kuma sai su aiwatar. To in Allah ya dare da shekara za mu fara wannan al-mu'tamarul alami lissiratin nabawiyya bayan dukkan shekara 2 ko shekara 3, wato international conference akan sirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mubadara ta biyu ita ce mubadaran akan lafiya na gama. Ai na Ce in kun zo ba yi bayani. Hausar wahala take bani. Wai ya ce alfauratu ruhiyya da alfauratu ta'limiyya da nace ni wallahi ban sani ba. Revolution, revolution. Ah, mubadara ta biyu,
Spiritual da educational.
Binciko matasa masu baiwa na ban mamaki domin taimakonsu ta yadda baiwansu zai ƙara amfanin al'umma.
Canza ma'anan.
A wannan mubadaran, insha Allah za mu naɗa mata wanda zai zama coordinator, amma ni zan taya shi. Za a binciko baiwa in Allah ya yarda cikin matasa, duk wanda yake ganin shi yana da baiwa ko ya san wani wanda yake da baiwa. Akwai abin bakin ciki, ɗan uwa, zan faɗa muku a wannan wajen. Na ina yawan matsawa attajirai, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Ɗaya daga cikin matasa attajirai mu sosai, ƙaninmu, ƙanina a garin nan, na nemi ya ɗauki nauyin matasa su je su riƙa yin professional examination, irin wanda ya accounting ya je ya yi wannan ICAN ɗin, wanda ya yi law ya je school of law, wanda ya yi dukkan kowanne da yawa daga courses suna da professional exam da ake yi. Abin bakin ciki, an tsamo matasa, an ba su dama, ya ware kuɗi don a je a yi, amma har yanzu matasan nan ba wanda na ƙara ci har yanzu. Wato ne na ga muku ƙalubale ne gare ku, ku matasa. Wasu na can suna muku wahala, suna hana idon su bacci ta ya za ku zama mutane, amma ku in dai ba a ɗauki kuɗi a sa a aljihunku ba, in dai ba a ba ku kuɗi ba, ba ku san ma'anan komai ba. Mutum ya yarda ya shirya zai ɗauki nauyin masu irin wannan buƙata, kuma an sami haziƙan wanda sun cancanta, an ba su dama, amma shi kenan shiru kake ji har yanzu, ba abin da aka ƙara ji daga wajensu. Ga kuɗin an ware, za a ɗauki nauyinsu, sai daga baya kuma mu zo mu fara kuka muna cewa ba mu da masu baiwa iri kaza ko ba mu da masu kwali iri kaza. Ya kamata dai mu farka. Abu na ƙarshe, gaskiya dole in takaita don na san na wuce lokacin da aka yanke mun. Zan ƙarasa da ta'aziyya na waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, da iyaye da malamai waɗanda muka yi wannan zaman a zaman da ta gabata da su, amma yanzu suna darul baqa. Allah Ubangiji ya ji kansu da rahma, Allah ya sa aljanna ta zama makomarsu, Allah ya kyauta mu mata mu bayan tasu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.